Akan ni'imomi da ya mana, don ya yi alkawari cewa duk wanda yake gode masa zai ƙara masa ni'ima. Tsira da amincin Allah su tabbata akan shugaban mutane gaba ɗaya, mai cetonsu a ranar tashin alkiyama, da shi da iyalansa da sahabbansa jagorori masu hasken gabbai. Na gode wa Allah, ina neman taimakonsa, ina neman gafararsa, kuma ina tuba zuwa gare shi. Ina neman Allah ya tsare mu gaba ɗayan mu da sharrin kawukan mu da munanan halayen mu da kuma ayyukan mu marasa kyau. Wanda duk Allah ya shirya da shi babu wanda zai batar da shi, kuma wanda Allah ya batar da shi ba mai shirya da shi har abada. Ina shaidawa babu mota da cancanta da dacewa sai Allah shi shi kadai tabaraka wa ta'ala a cikin mulkinsa, kuma muna gode masa tabaraka wa ta'ala, shine mai iko akan komai. Kuma annabi Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne, tsira da aminci Allah sabata a gare shi da iyalan gidansa da sahabban shi da tabi'ansu da wanda suka bi su da kyautatawa zuwa ranar tashi alƙiyama. Ya ku wanda ku yi imani, ku ji tsoron Allah haƙiƙanin jin tsoronsa. Kada ku bari mutuwa ta riske ku face kuna musulmi. Duk abin da za ka yi, duk inda ma za a je a dawo, ka yi ƙoƙari dai ka mutu da imani, ka yi ƙoƙari ka mutu kana Islam. Ya ku bayin Allah, ku ji tsoron Allah, ku tuna ranar da za ku koma zuwa ga Allah, ranar da za a busa ƙaho, ranar da za a tashi na kabari, ranar da duk abin da yake ɓoye da ɗan adam ya ɓoye shi sai Allah ya bankaɗa shi. Yau mutubular sara'ir. A nan duniya dai mutum zai saka riga ya nuna salaha, ya nuna kirki, ya nuna kaza a zahiri, kai mu'amala da shi a matsayin mutumin kirki. To amma a lahira komi a buɗe yake ƙarara, ba a iya ɓoye wa Allah komai. Yau mutubular sara'ir, ranar tonon asiri, ranar bankaɗa asiri, ranar da duk abin da aka ɓoye shi wallahi sai ya bayyana. In alheri ne zai bayyana, in ma sharri ne dai akwai wannan rana. Haka mutane, ku ƙudurce alheri a cikin zukatanku, kada ka ƙudurce sharri da mugunta da ƙeta a cikin zuciyarka. Kar ka bari datti ya lalata ma zuciyarka. Rigar ka fara sal, amma zuciyarka ba ta da kyau. Gidanka mai kyau, amma zuciyarka ba kyau. Motar hawanka mai kyau, amma zuciyarka ba kyau. Abincin da kake ci mai kyau, amma zuciyarka datti. Mutum gaba ɗayansa ba komai ba ne, duk mutum wannan zuciyar ita ce mutum, kuma ita Allah yake dubawa, ita Allah yake dubawa, yana duba zukata ne. Da haka mu yi ƙoƙari mu gyara sirrinmu da asirinmu, mu yi haƙuri, mu karɓi abu kamar yadda Allah ya kawo mana shi, mu ji tsoronsa, kuma mu tuna wannan rana da za mu tsaya a gaban Allah. Wa tukshafu dama'ir, ranar da za a bambance tsakanin fajiri da fasiki, kiyama kenan. Allah ya sa mu cika da imani. Dan uwana musulmi, daga cikin abin da yake taimakon bawa ya gyara sirrinsa, ya gyara zuciyarsa, shine ya yi ƙoƙari ya sa wa zuciyar tsoron Allah, khushu'ul qalb. Kamar yadda kake ƙoƙari ka rufa kanka asiri, ka nemi abincin da zaka ci, ka nemi abin da zaka yi kaza, ka nemi ka rufa iyalinka asiri, ka taimaki yayanka, ka taimaki kaza, buge-bugen da kake a rayuwa da make-maken da kake yi, to kuma kai ta buge-buge da make-make yadda zaka gyara wannan zuciya. Dan wallahi idan ka kuskura ka mutu zuciyarka ba ta da kyau, ba ta da kyau, wallahi sai dai kaga ana shiga aljanna ban da kai. Kuma a nan duniyar ne ake gyara zuciyar, ba sai an mutu an shiga kabari ba. Ka gaya wa kanka gaskiya, ka nemi hanyoyin da za su iya gyara ma sarirarka, koyanka. Dan fa ka nuna wa mutane salaha, ka nuna kai na Allah ne, shi fa Allah ya san me ke cikin zuciyarka. Kuma mutane ba su suke mutum hisabi ba, Allah ne yake masa. Da ka nemi sulhu da Allah, ka zauna lafiya da Allah, ka yi mu'amala kai tsaye ta gaskiya, kar ka zama mai dungu, kar ka zama mai baki biyu, kar ka zama mai fuska biyu. La ilaha ula'i wa la ilaha ula, Muzabzabina baina zalik. Kar kai haka. Zan yi zan yi, ba zan yi ba ba zan yi ba. Haka nake. Ba daidai ne ba a gyara, daidai ne a bi ni, a yi haƙuri. Amma mutum ya zama yana zuciyarsa ba ta da kyau. Yatwi shar wa yatwi alkhair, yana koyi sharri yana koyi alheri a ciki duka. To akwai ranar da Allah zai bankaɗo zuciyar kuma ya zama sakamakonsa shine ya shiga wata. Allah kare mu. Islahu an-nafs yana kasance bi khushu'il qalb. To yaya ake samun jin tsoron mutum ya sa wa zuciyarsa tsoron Allah? Shi kuma ana so ka rinka duba rauninka kai. An-nazru ila naqa'isin nafs wa uyubiha. Ka duba wai kai faɗan adam ne, kai fa kana da rauni, ina da ina da ina kake da rauni, sannan menene aibubbukanka? In an zagi wancan yana da kaza yana da kaza, kai ma ba mamaki kana da kaza kana da kaza. Tauyewanka, kana da rauni wataƙila ba ka yin sallah akan lokaci, kana da rauni wataƙila ba ka iya yin nafila, kana da rauni karatun Qur'ani wataƙila yana maka nauyi ba ka iya yi, kana da rauni ba ka iya cirewa kai sadaka, ba ka iya taimako, ba ka kyautatawa iyayenka, kana da rauni kana bid'a, kana da rauni kana aikata abubuwa na haram. Ka duba rauninka ka gyara. Wannan gyaran shine zai gyara maka zuciyar. Ka gane aibunka, illolinka, mu'amalarka da mutane, mu'amalarka da iyalinka, mu'amalarka da 'yan uwanka, mu'amalarka da maƙotanka, mu'amalarka da abokananka. Menene uyub ɗinka, menene shortcoming ɗinka, menene weakness ɗinka, menene damuwoyinka, menene matsalolinka. Ka yadda an ta'tarifa bi dhanbika, kai itirafi da laifinka. Wa ataraftu bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Bawa ya yadda cewa yana da aibu, ya yadda cewa yana da matsala, wannan kamar rabin warware matsalarsa ce. Menene dattin zuciya? Me yake kazantar da zuciya ya nisantar da ita daga Allah? Girman kai. Menene girman kai? Ƙin gaskiya da rena mutane. Batrul haqqi wa ghamtun nas. A gaya maka gaskiya ka ƙita kuma ka rena mutane. Kana da reni, kana ganin mutane ganin banza. Kowa ba kowa ba ne, kai kai ne mutum. Kowa bai isa ba, kai ne isasshe. Kana wa mutane ganin banza, baka mutunta maganarsu, baka kimanta su. Kuma duk inda aka kawo maka gaskiya kai ba za ka ɗauke ta ba. Kawai abin da ka yarda da shi shine gaskiya. Ka shiga uku. Jiji da kai, kumbura. Mutum shi kadai ita kumbura kamar fulawa an sa mata yeast. Yana jin shi ya isa. Ai baka isa ba tunda zaka mutu. Ai baka isa ba tunda kana zuwa ban daki ka tsuguna. Ai baka isa ba tunda kana da buƙata. Dan adam zaka iya buƙatar wani abu wajen dan adam. Ai baka isa ba, ai baka isa ba, ai baka isa ba. Ga bukatu nan a kewaye da kai. Jahilci ne mutum ya rinka kumbura yana jin ya isa saboda ko mulki ko sarauta ko matsayi na siyasa ko gwamnati da take hannun shi ko ilimin addini ko ilimin zamani ko dukiya, kuɗi ko kadarori ko 'ya'ya ko kaza ko kaza. Waɗannan abubuwa dai da suke sa mutum ya ji shi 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 ne. Duka za su yi maka wani abu ne in kana rayayi, za su yi maka wani abu ne idan kana da lafiya. To ya kamata ka nesantar da kanka duk abin da zai iya kumbura ka. Kar ka yadda ka kumbura. Ko zuciyar ta ce ma kumbura, ka ce a'a ki matse, ni ba kowa ba ne, ban kai ba. Da wannan salaf suka fi mu, shi yasa zukatan suka fi namu kyau. Sai dai mu karanta tarihin su mu ce Allahu akbar, mu ko mu wuce mu koma gobe mu koma irin halin da muke kai. Riya dattin zuciya ne, yin abu ba dan Allah ba, dan neman yabo, dan neman suna, dan a ce ya iya, Dan neman girma, dan neman wata buƙata nan gaba. Duk mutumin da ya waye gari abin da ake yin sa dan Allah, ya yi shi ba dan Allah ba, ya dan mutane, to ana shaida masa cewa Allah baya ba da lada akan wannan aikin. Sannan kuma ran tashi alƙiyama sai ya kunyata shi. Zaka zo da aikin gaba ɗaya, Allah ya ce ina wani gashi, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Zai ce dan wa kai? Zai ce dan kai. Allah zai ce ƙarya kake yi, kayi dan wane ne da wane da wane, ka je su biya ka lada yau. Allah zai ce ni ba na biyan lada akan aikin da aka yi shirka da ni. Kisa suka ce ar-riya'u ash-shirkul asghar. So kai iya ƙoƙarin da zaka yi, duk abin da zaka yi, kai shi me? Kai shi don Allah. Ibada ce, taimakon wani ne, wata nagarta ce. Hidimar da kake yi ta addini kai a karan kanka kake yi wa ba, ba buƙatar sai ka nuna wani. Kar mutum ya zo yana wani abu na addini don a gani a ce shi mai addini ne. A wannan addinin fa kai zai amfana kai. So ba buƙatar sai ka nuna wani, ko ya san kana yi ko bai san kana yi ba, tunda mai sama ya san kana yi, ai ya isa. To yayin da mutum ya wayi gari abin da ake yin sa wa Allah, sai yake sha'awar bari yayi mutane don su gani, kamar karatun Qur'ani, kamar sallah, kamar ibada, kamar wani nau'i na zikiri, kamar wani abu. Sai mutum ya juya yana yi ne don mutane su gani su yi shi na Allah ne. Wallahi sunan wannan aikin aikin banza. Ko sallah kai Allahu akbar, kana shigar da rabon wani a ciki cewa kana yi ne don wani ya san kana yi ko kuma ka iya. To haka za ka yi ta ruku'i da sujada a banza, Allah bai zai baka lada ba. Wannan gyaran zuciyar jama'a, wannan gyaran niyyar jama'a, in ba mu kyautata muka yi da gaske ba fa, za mu ɗebi shekaru muna yin wasu ibadu Allah baya karɓa. Kuma matsalar shine mantuwa ne da mu. Ka yi abin ka manta shekara 10, kana tsammanin ladansa a wajen Allah, sai ka je wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura. Raunin gaskiya, mutum ya zama bai da gaskiya a cikin zuciyarsa, dha'fu sidq, ƙarancin yaƙini, bai da yaƙini garanti da tabbas akan ubangijin shi, yana shakka akan Allah, ya shakku bi maw'udillah, alƙawarin da Allah ya yi in masu kaza sun yi kaza za mu musu kaza, bai yadda ba, da ka shi yasa baya yi. Akwai wanda bai gama gamsuwa da cewa in an yi kaza Allah zai mutane kaza na sakaya ba, bai yadda ba, yana dai shiru, ba zai dai karyata ba dan kana ce ya kafirta, amma a fi qararati nafsihi, shi a zuciyarsa bai aminta ba, bai yadda ba. Qillatul yaqin, bai da yaqini ga ubangijinsa, bai da garanti tabbas akan lamarin ubangijin shi, yana bautawa Allah ne ala harf. Tashattutun niyya, watsewan niyoyi, yau a can yau a nan, mutum bai zama straight forward ba, bai zama ya miƙe yana yin abu kai tsaye don Allah ba, yana cutar da ɗan adam. Ga san zuciya, alhawan nafsani, mutum ya maida san zuciyarsa shine ubangijinsa, abin da ransa yake so shine daidai, abin da yake so shi zai yi, duk abin da baya so kuma sai ya soke shi. Bai yadda abun wani mai kyau ba ne, a'a san zuciyarsa shine mai kyau. Duk wanda ya jarabtu da wannan ya gamu da bala'i a rayuwarsa, Allah ya yi masa. Waɗannan abubuwan da yin aiki ba a daidai ba, adamu iqa'il amali ala alwajhi alladhi tardahu li rabbik, kai aiki na daidai ta yadda Ubangijinka zai yarda da shi. Kawai mutane mutum ya zo ya ta yin sallah ba tare da yana ƙoƙarin gyara ta yayi mai kyau Allah ya karɓa ba. Yanzu ko kwangila ce fa ka karɓa za ka je kai wani, sai ka ce a gyara a gyara, saboda mai duba kwangilan in ya zo ya ga akwai matsala zai rage ma kuɗi ko ya rusa kwangilan. In mai gidan ka fa ya sa ka kai masa wani aiki ba, ƙoƙari kake ka kyautata ka yi mai kyau saboda ya karɓi wannan aikin. Ko fenti kake a gidan wani, in mai gidan ya zo so kake kana kallon yana duba, so kake ya buɗe baki ya yaba. Wannan fa ɗan adam ne kuma kuɗi zai biya ka a duniya, amma kana neman ya yaba maka. Amma na Allah sai ka zo ka yi shi haka. In ka ga yadda wani yake sallah, kurun yana yi ne kar a ce bai yi sallah ba, bai da nutsuwa kwata-kwata.
Ba ruku'i mai kyau, ba sujada mai kyau, ba khushu'i, ba tunanin Allah a cikin sallar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu nan da nan yayi ya gama. Kadai ku ce baya yi. Kuma duk abinsa na ibada idan ya zo yin shi baya sa niyya a ciki kyautata. Inna Allah yuhibbul abda al-mutqinu amala. Allah yana son bawa mai kyautata aiki, inji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In za ka yi sallar nafila ka yi mai kyau, ka yi cewa Allah ya karɓa. In za ka yi karatun Qur'ani ka yi mai kyau, in za ka yi ibada ka yi mai kyau, in za ka yi zikiri ka yi mai kyau. Yanzu duba misalin tasbihi da mutane suke, duba tasbihi, abin tausayi. Wani sai a shekarar 30 ana irga mai tasbihinsa ba daidai ba. Gaggawa kawai ana yi ne don sauke nauyi. Ku lura da wani abu, ba mutum yana yi ne don ya ji daɗi ya samu imani ya sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, ya yadda samu yardar Allah ba. A kawai dai kar a ce bai yi ba, kada a ce ya sallah bai yi ba. Subhana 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 subhana. Ka ji ba abin da subhana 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 ya wani subhana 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 alhamdulillah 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 haka pap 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 Allah akbar Allah akbar Allah akbar Allah akbar Allah akbar Allah akbar lakbar lakbar kake cewa me kuka ce? Allahu akbar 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 Allahu akbar. Ya gama 33 sa ya shafa carbin sa ya tafi, shine abin da ya dame shi. Ta ya Allah zai karɓi irin wannan aiki? Ko mutum ya zo yana karanta Qur'ani yana kuskure, kuma ya ƙi ya je makaranta, kuma bai yadda bai iya ba, yana canja wasali, yana ɓata ma'ana. Ba dai an ce a karanta Qur'ani ba, to ya karanta din. Wannan shine fasar yau mutubular sara'ir din. In an je kiyama sai Allah ya ware shi fa. Allah, inna Allah jamilun la inna Allah jamilun, Allah mai kyau ne, komai nasa mai kyau ne, kuma yuhibbul jamala. Duk abu mai kyau shi Allah yake so. Allah baya son tarkace. Ka gyara, ka yi mai kyau, ka yadda Allah yana kallon ka. Rashin yin aiki a daidai yana cutar da ɗan adam. Mutum ya yi shekaru yana gadara yana sallah, sai ya je kiyama a lissafa mai gaba ɗaya shekarunsa 80 da ya yi, sallar da ya yi wataƙila bai fita shekara 3 Allah ya karɓa ba. Kuma abin tsoron shi ne, an ce duk mutumin da aka je lissafin sallarsa a kiyama, in yana da shekara 80 aka samu sallah ɗaya babu ba ta yi ba, to sai ya shiga wuta. Ya za a yi? Alfarma ɗaya da za a yi masa shine za a duba in yana da nafilfili, sai a ɗauko cikin nafilfilin sai a yi mai topping, sai a yi compensating, sai a cika masa abin da ya rasa. In kuma bai da nafila fa, nafila ko ba kaɗan bace za ta iya biyan farilla. Nafila mai yawa ce take biyan farilla, ba wai ɗaya ba fa, da yawa, saboda ba a ma iya kwatanta ladan farilla da ladan nafila. Azumin nafila sai ka haɗa da yawa, Allah ya san iya adadin zai iya baka na farilla ɗaya. Da ka kula, kar ka tozarta, kar ka bari wata sallah ta tafi wajen Allah, mala'iku su tafi da ita ba a karɓe ta ba. Waɗannan duk da na lissafa muku yana daga cikin uyub da afatun nafs, datti da aibubbuka na zuciyar ɗan adam, wa mufsidatul a'mali, kuma da abubuwan da suke lalata aikin ɗan adam. Mutum yayi aikin a ɓace, Allah ba zai karɓa ba. Abu na biyu, daga cikin abin da yake taimakon bawa wajen gyara zuciyarsa ya zauna da Allah lami lafiya, akwai tabbatarwa da mai matsayi matsayinsa, tabbatarwa da wanda ya fi ka fifikonsa a kanka, tabbatarwa da babba girmansa, girmama na gaba, mutunta masu mutunci, tsare darajar masu daraja, tun daga iyaye, abokanan iyaye, malamai, a shugabanni, sarakuna, jagorori. Duk wanda aka ce yana gaba da kai, yana cikin alamar imani ka ba wa na gaba da kai girmansa koyaya. Rashin wannan abu ne da yake illata zuciyar ɗan adam, daga ƙarshe zai waye gari ya takabbar wa ya tabakhtar, ya ta girman kai, ya ta nuna isa, ya zo yana rena babba, yana rena na gaba da shi.
Wani mahaifin shi ya kira shi ce, kai wane, na ce kai kaza, ka je ka mayar musu kayan su. Sai ce, kai za ka biya ni ne na mayar musu? Uban sai ya gaya mana bi hada laf, kai za ka biya ni ne? Yau saboda rashin ganin girman na gaba, iyaye da yawa lallaba 'ya'yansu ke yi. Wallahi malam, iyaye da yawa ba su ga garanti a kan 'ya'yansu, ba ka da tabbacin in ka ce yayi zai yi. Kai ba ma yaro namiji ba, yarinya budurwa ma wallahi sai tafi ƙarfin ka a gidanka. Abinda take so shi za ta yi, abinda ta ga dama shi za ta yi. Kai ma din ba mamaki ka wulaƙanta naka iyayen ko ka tauye wani hakkin na Allah. Allah ya zo ya jarrabe ka a gidanka, ka ba da umarni ba za a bi ba. Ba da fi ciwo a ce yau ɗanka maniyinka wanda kai ne sababin zuwansa duniya ka ce yayi bare yayi ba, ko ya zo ya yaƙe ka, ko ya zo ya faɗa da kai. Kuma wannan ciwo ne na al'umma, rashin ganin mutuncin masu mutunci. Alamar taɓewar al'umma shine lokacin da mutane suka wayi gari ba sa daraja masu daraja. Ku sani cewa aƙidar mu ce, da'awar mu ne mutunta duk wani na gaba, ko mai mulki, ko mai sarauta, ko malamin addini, ko wanda ya haife ka, ko da yake gaba da kai, ko yayanka, ko kwana ɗaya mutum ya baka. Manzo Allah ya ce yana daga cikin imani ka girmama wanda yake na gaba babba, musamman mai furfura. Iyayenmu da kakanni a da a gidaje, na san lokacin da wallahi malam idan mutum yana da 'ya'ya 3, 4, 5, 6, daga tasowa daman ba wani yaro da zai ce wa na gaba da shi ya kira sunansa gaya, sai dai ce yaya wani ko addawance ko yaya wance. To yanzu ƙoƙari ake kai kanka uban in za a kira sunanka ma a dan yafa maka baban ma shi kake nema tukunna. Ballantana wai yaya, wai babba a gida, wai kani, wai ya rinka ganin kimarsa. Yaro zai iya zama ya ta gaba da yayansa shekaru aru aru, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Kuma zai iya waye gari ba gundun isa ya ce masa yayi kokar yayi. Haka muke rayuwa. Shi yasa muke wahala. Shi yasa muka kasa kama zaren. Shi yasa muka kasa fahimtar daidai. Matarka ba ta ganin girmanka. Matarka kai ka auro ta, kai ka ajiye ta, kai kake ciyar da ita, kai da ayoyi da hadisai duk an ce ta bi ka, amma ba za ta bi ka ba. Za ta iya daka ma tsawa, za ta iya daga maka yatsa, ta ce kai din banza, kai waye, duk abin da za ka yi ka je ka yi. Sai ka ce Allah ba ki haƙuri, sai ka juya ka tafi. Kuma haka za ka kawo mata cefane kuma bayan la'asar, dolenka abubuwa sun lalace. Batta maganar shugabanni kam yau, in ka ga an ji tsoron shugaba, ana jin tsoron ko ya kama mutum ne. Amma wanda ba wanda ba zai kama ba, wanda ba zai ce kaza ba, to za a iya keta shi. Karamin mutum khisis wulakantacce zai iya buɗe baki ya kira shugaban sai ya duddura mai ashar ya zage shi. Ba ma shugaban siyasa ba, a'a ba sarake ba, ma ba sarake ba, shi da ba da ƙuri'a ka zaɓe shi ba. Malamin addini ma bai da kima a yau a cikin wasu, a gurin wasu cikin al'umma nan za a iya kiransa a wulaƙanta shi, a zage shi, a bata shi, a komai, kuma ba abin da zai faru. Duk mutane suna ganin abin burgewa ne, ai an isa, ba a jin tsoron kowa, an yi kaza. Amma kuma shari'a ta ce mu mutunta duk mai mutunci. To haka za mu tafi? To wannan ka rubuta ka ajiye, yana daga cikin dalilan da yake dankofar da mu, ya ajiye mu. Abubuwan suna ta lalacewa, muna nan a zaune dai jiya yau. Ibn al-Qayyim yake cewa yana cikin tsarkin zuciya har ta kai ga mutum ma wani abu naka ne, hakki naka ne ma, kar ka fito da shi ƙararrawan mutane ka ce sai an ma kaza, sai an ma kaza. Yanzu misali, kai ya kamata a girmama ka, kaga hakkinka ne a girmama. To yana cikin wato kamala kawaici, abin da ya cancanta a yi ma ɗin ma ba sai ka nema ba. Kar ka ta yaƙi ka ce sai an maka, sai an maka, in ba a maka ba za a yi kaza, ba za a yi kaza da sauransu. Ibn Taymiyyah Allah ya masa rahama yake cewa masanin Allah, duk wani masanin Allah to baya zuwa yana bibiyar wani ko ya tozarta shi ko ya wulaƙanta shi ko ya ce bari in masa kaza saboda ina da hakki na akan shi, Kuma ba zai je ya ce sai an masa kaza, sai an masa kaza ba da ta hanyar ɗaga'i da girman kai da nuna isa. A'a. Annabi ya gaya mana a cikin hadisi don bayanin irin waɗannan mutane, Allah yana son bawa wanda yake mai takawa, mai wadatar zuci, mai ɓoye kanshi. Attaqiyyu al-ghaniyyu al-khafiyyu. Hadisin Imam Muslim da Imam Ahmad. Abinda ake nufi, wata riwaya da Imam Muslim yayi bayani irin wannan mutane, ya ce da yawa za ga wani mutum gashi da firkitaccen gashi, ash'asa akbar, ga ƙura, ba wani kimtsi a tare da shi, ko ba wani mutum mai daraja ba idan mutane, madfu'un bil abwab. Annabi ya ce in ya zo aka zo ƙofa ma za a wuce, ture shi ake yi saboda bai da wata daraja. Akwai mutanen da ko wuce aka zo sai a ce ture shi, a ce kai matsa da Allah, komin shekarunsa, komin girmansa, komin kaza ɗinsa, sai a ture shi, madfu'un bil abwab. Lesh? Saboda bai da wata kima idan mutane. Amma irin waɗannan mutanen kuma, in ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce wallahi akwai waɗanda inda wani zai yi rantsuwa a cikin su, ya rantse da Allah, ya ce Allah sai kai kaza, ya ce wallahi sai Allah ya baranta mai da rantsuwar saboda tsabar yadda Allah yake son sa, amma ku kuma ba ku son sa. Yana da girma a wajen Allah, amma ku a wajen ku, ku ba mai girma ba ne. Saboda ku mai girma a wajen ku mai babbar riga, mai girma a wajen ku wanda yake da mulki, mai girma a wajen ku mai kuɗi a hannunsa, mai girma a wajen ku mai alfarma, mai girma a wajen ku mai kenan. Yani bal tusiruna alhayata ad-dunya wal akhiratu khairun wa abqa. Abun duniya shine a gaban ku, shi kuke bibita, shine girma ku mutane. Amma a wajen Allah kuma akwai mutumin da shi bai da waɗannan abubuwan, bai da alfarma, ba a ma san shi ba, bai da rigar kirki, bai da, bai da, bai da, bai da. Amma law aqsama ala Allah la abarrahu, da zai yi rantsuwa ya ce Allah sai ka yi ruwa yau ɗin nan kafin magariba, wallahi saboda shi kadai a duniya sai Allah ya ce mala'iku a sauƙi ruwa don amsa biyan buƙatar bawa na. Akwai su. A wani hadisin wani mutum ya zo wucewa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai, me za ku ce akan wannan bawan Allah? Mutum ne babba mai matsayi, mai kaza, mai kaza, duk an tara mai abubuwa na duniya. Sahabbai suka ce tab, ai wannan mutumin duk inda ya nemi alfarma ai sai an yi masa yi a garin nan. Wannan mutumin ya Rasulullah duk inda ya je neman aure wallahi sai an bashi. Wannan mutumin ya Rasulullah in dai yayi magana sai an ji shi. Annabi ya shiru bai ce komai ba. Sai wani talaka ya zo wuce, miskini, gashi gashi nan, ba rigar kirki, ba kaza, ba kaza, ba kaza. Sai manzo Allah ce to wannan fa? Suka ce a ina, wannan ai ko ya nemi wani abu a garin nan ba wanda zai bashi, saboda ba san shi ba. In ya nemi aure ma ba za a bashi ba. Duk wata alfarma da zai ce kaza, kuma da zai zo yana magana ko kula shi ba za a yi ba. Ko yanzu din a cikin mutane akwai wanda zai zo yana magana, wallahi wani cewa zai kai mahaukaci ne wannan, ku tafi ku rabu da shi. Saboda ma'aunan da mutane suke aunawa na duniya, ka samu wannan abin da zaka samu wannan privilege a saurare ka a girmama ka din, kai a zahiri baka da shi, da haka ba za su saurare ka ba. Sai manzon Allah ya ce da su sallallahu alaihi wa sallama, ya ce wannan guda ɗaya, wannan na ƙarshen, wannan guda ɗaya na ƙarshen wanda bai isa ɗin ba a wajen Allah, shi shi kaɗai ya fi cikin duniya irin waɗancan na farkon. Da a ce a samu cikin duniya fal da irin wancan na farkon, kuma wannan shi shi kaɗai, to a wajen Allah shi kaɗai wannan ɗayan shi zai zaɓa, shi ne mai matsayi a wajen Allah. Wannan hadisi abin da yake nunawa, ka bi hankali, girman kai, nuna isa, wulaƙanta mutane, tozarta wani. Baka san mutum baka wulaƙanta shi, baka san mutum ba ka nuna bai isa ba. Wataƙila bawan Allah ne, wataƙila ya fi ka matsayi a wajen Allah, wataƙila sai ya riga ka shiga aljanna, wataƙila a kiyama kana kallon sa zai ɗaga ma hannu yayi gaba tuntunin, din bai da wani abin da zai tsaye da shi, shi nan da nan zai shiga, kai kuma kana nan tsaye ana maka dogon lissafi tukunna. Duk inda ɗan adam yake kula da mutuncinsa, kowaye kuma ka kula da darajarsa, ka kula da kimansa. Kar ka yi amfani da zahirin mutum ka tozarta shi, ka wulaƙanta shi, kai masa kaza, kai masa kaza. Annabi duk ya ta gaya mana wannan hadisin Bukhari, mala'ika da ya canja kama, ya shigar wani kuturu, ya shiga wani kaza, ya shiga, aka yi mai kaza, aka yi mai, duk annabi ya gaya mana, babu lokacin da za mu faɗa. Idan wannan yana nuna mana wani abu, ashe yana nuna mana mu'amalanci mutane dan Allah.
Ba wai mu'amalance su don wani abu na duniya ba. Ibn al-Qayyim ya ce waɗannan suna da matakai kala-kala kamar haka. Ɗabakar farko, me yasa suka samu wannan matsayi? Irin waɗannan mutane da Allah ke son su suna da uluwul himma. Himma ce da su ta gaske a wajen bin Allah. Sannan kuma safat usuduhum qasd, zuciyar nufinsu mai tsarki ne. Abinda suke niyyata duk manufofinsu masu kyau ne. Amma shi kyakkyawan manufa ba gani ake a rigar mutum ba yi. Ba allo ake rubuta shi ana yawo da shi ba. Allah ya kadai ya bar wa kansa sani, sai kuma mu'amala ta yau da gobe. Yace safat qusuduhum, sulukinsu mai kyau ne, ɗabi'arsu mai kyau ne, tarbiyyarsu mai kyau ce. Su yanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi su mutane ne waɗanda kullum abin da ya dame su ya za su nemi yadda Allah, shi ne yasa suka samu wannan matsayi ɗin. Ya ce amma fa walam yunsabu ila ayi ismin, ba wani sunan da ake gaya musu saboda matsayi. A'a, ba a iya nuna su ma a ce wai har ya kai ya isa ma a nuna shi, zai wuce ma ba san ya wuce ba, zai zo ba san ya zo ba. Akwai wanda zai zo wuri ba san ya zo ba, in ya tafi ma ba san ya tafi ba. Bai da wata kima, bai da daraja idan mutane. Yace ulaika zakhairullah. Ibn Qayyim ya ce waɗannan su ne ajiyar Allah. Wannan shine tanadin Allah, ajiyar Allah a bayan ƙasa. Haisu kanu, duk inda suke. Allah ya ɗaga darajar su, Allah ya kimanta su, suna da himma ta gaske. Sai ya misalta cewa ita himma maɗaukakiya ɗin nan shine kada mutum ya kuskure ya tsaya a gefen Allah. Ma'ana ka ji cewa kana kusa da Allah kullum. Kar mutum ya rinka jin abin da Allah yake so shi gaskiya baya son sa sosai, yana ganin addinin nan an takura masa, matsantawa ne. Wala taqif, ya ce kada ka tsaya dunallahi, a gefen Ubangiji tabaraka wa ta'ala, kuma kakka yadda ka fifita wani abu akan Allah. Za a iya baka wani abu na duniya ka ba da Allah? Ma'ana akwai wani abu mai kima a idanka sama da Allah? A'a. Wala tarda bi ghairihi badalan minhu. Kada ka yadda wani abu na duniya a canja maka, a baka shi, a raba ka da Allah. Mulki ne, sarauta ne, dukiya ne, kaza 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 ne. Mai ulul himma nake muku bayani shine wanda ba zai taba yadda da wannan ba. Duk abin da za a je a dawo, Allah shine a gaban shi kawai. Kuma baya bin son zuciya. Kullun so yake ya faranta wa Allah, ya zama yana kusa da Allah. Baya ƙoƙarin ya tozartar da kansa akan al'amura waɗanda suke huzuzu alkhisisa alfaniya, rabon duniya wulakantacciya ƙararriya. Baya ta da hankalinsa akan abin duniya sam. Shi lahira ce a gabansa. Shine irin wannan mutumin. Yace himma madaukakiya, alhimmatul aliya da malamai suke faɗa, kamar tsuntsaye ne guda 100 kaza, wani yana can sama. Kaga tsuntsun da yake can sama shi yafi himma, shi yayi sama sosai. Duk tsuntsun da yake can sama, ƙarshen sama, to ko jifa aka yi ko wata masifa ta faru, na ƙasan zai fara samu, shi ba zai same shi ba. To haka bayan Allah muminai, Ibn al-Qayyim yake cewa duk masu himma madaukakiya, to Allah yana kare su da tsare su daga dukkan fitantanin duniya. Za su zo su shafi wasu, amma shi himmarsa ta yi nisa, bai ma san me ake ciki ba. Allah ya ba shi kariya. Sannan kuma suna da manufa mai kyau, shine safa'ul qasd, wanda na yi bayani. Duk abin da zai iya bata musu manufarsu ya tashe su daga hanyar Allah, a'a, ba su yadda ba. Ya ku yan uwana, a ƙarshe ina yi mana wasiya da babban abin da zai taimake mu akan wannan shine neman ilimi, mu san Allah, mu san shari'ar Allah, mu san tarihin magabata. Wannan shine zai taimake mu kuma mu yi tafaqquh fi din, mu yi aiki da addini. Ka'ab yake cewa Allah ya wahayi wa Annabi Musa cewa ya kai Musa, ka koyi alheri kuma ka koya mutane alheri. Ka ji, ya kai Musa, ka je ka koyo alheri kuma ka koya mutane alheri. Ma'ana duk inda kake malam, ka koyi alheri kuma ka koya mutane alheri. Ilimi ne ko sana'a ko wani abu dai, ya zama kai mai taimakon mutane ne, mai agaza mutane ne.
Yace saboda ni na yi alkawari, Allah yake gaya masa, sai na haskaka kabarin duk mai koyar da mutane alheri da duk wanda yake ƙoƙarin koyan alheri, kuma ba zan taɓa barinsa a cikin wahsha, cikin kadaici da damuwa a cikin kabarinsa ba har abada. Al-Hasan al-Basri yana magana akan masu tafaqquh fi din, fahimtar addini, fiqh, in an ce wani faqihi ne, ya ce haƙiƙanin faqihi shine mai gudun duniya, mai gudun fitinar duniya, wanda bai bari duniya ta canja masa manufa, ya tashi daga layin Allah ya kama layin shaidan. Az-zahidu fi dunya, ar-raghibu fil akhirah, mai kwaɗayin lahira, al-basiru bi dinihi, mai basira akan addininsa. Wannan shine faqihi, ya san addini, yana lura. Almudawimu ala ibadati rabbih, wanda yake dawwama akan bauta ubangijinsa. Alwari'u, mai taka tsantsan, alkafu, mai kamewa an aradul muslimina, akan mutuncin musulmi. Duk inda zai taba mutuncin musulmi baya yi. Duk abin da zaka yi a ce yau ka ci mutuncin wani ko ka taba mutuncin wani, in kana so ka shiga cikin yan ulul himma to kar ka yi. Amma duk mai cin mutuncin wani to ya shirya ranar da shi ma za a ci mutuncinsa, wanda bai kai shi ba sai ya ci mutuncinsa, ya keta shi. Wannan kuma sunna ce ta rayuwa, ko kai ko kar kai, ko ka yadda ko kar ka yadda. Duk wanda yake yi wa mutane ba daidai ba to ya shirya ranar da shi kuma zai fada hannun wasu da za su tozarta shi. Aljaza'u min jinsil amal, kama tadinu tudanu, wal jaza'u min jinsil amal. Al'afifu an amwalihi, faqihi na ƙwarai mai kamewa akan dukiyar mutane, bai cin dukiyar mutane, yana tsoro in dai hakki ne na kuɗi ko dukiya ta wani baya taɓawa, baya tasarrufi da shi. Wannan shine wanda ya gane addini, shine hakikanin fahimtar addinin da ake so, at-tafaqquhu fi ad-din din. Kai dan uwa mai sauraro, ina maka wasiya ka shagaltu da abin da zai gyara maka zuciyarka da farko kafin ka shagaltu akan haska wasu. Gyara ciki kafin ka gyara rigarka ta waje. Yi ƙoƙari ka kore dukkan asifatu zamima, sifofi marasa kyau, abin zargi, abin ƙi a zuciyarka, a mu'amalarka, sannan kafin ka nuna wa mutane a waje cewa kai na Allah ne. Ka bar kwaɗayi. Kwaɗayi mugun abu ne. Kwaɗayi tozartar da mutum yake yi, kwaɗayi wulakantar da ɗan adam yake yi, kwaɗayi zai mai da kai ba kowa ba. Ka yi kwaɗayi a wajen Allah, ka daina kwaɗayin abin hannun mutane, ka daina miƙa wuya kana leƙe sai ka gano abin da wane yake ci, wane yake sawa. Kai kullum rayuwarka sha'awar abin wani kake yi. Kai ba za ka je kai kuka ka yi Allah ya baka ba. Kai ba za ka je kai ƙoƙari ka nema a shagonka Allah ya baka ba. A'a, me yasa wane ya samu ni ban samu ba? Wane yayi ni ma sai na yi irin na wane. Wane yayi kaza sai na yi irin na wane. Wane ya je yayi aure a gari kaza sai na yi. Wane ya buɗe shago kaza ni ma sai na yi. Wane ya saka riga kaza sai na yi. Wane yana yin kaza ni ma sai na yi. Gaba ɗaya rayuwarka ta ƙare akan duba yaya wane yake rayuwa, baka fiye damuwa da kai ka gyara zuciyarka ba. Masu ƙoƙarin gyaran wasu, ku yi ƙoƙari ku gyara zukatanku kuma. Kar ka je kana ta gyara wani, kana gyara wani, kuma naka a cikin datti. Kana kore wani kashi, kai kuma kana cikin kashin nan sharkaf. Aib la tanha an khuluqin wa ta'ti mithlaha arun alayka idha fa'alta azimu. Kar ka yi wannan hasada, riya, nuna isa. A'a, kori zuciyarka daga waɗannan abubuwan qabla islahi ghairika, kafin ka gyara wannan ka. Fara karanta littafin Allah, shagaltu da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, binciki ilmomi na Qur'ani, tafsiri, gane ma'anar mai Allah ya ce, nasikh da mansukhi, ayar da aka shafe da wanda ta shafe wata da wani wannan. Shagaltu da sunna, hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sanin fassarorinsu da ma'anoninsu daga bakin malamai na ƙwarai masu tsoron Allah wanda za su haɗa ka da Allah. Salaf magabata sun kasance suna fifita neman ilimi, su san Allah, su san yadda za su rayu a matakin farko a rayuwarsu, shi suke fara yi akan komai. Imamu Ahmad aka ce wallahi ko aure bai yi ba sai dai shekara 40 yana karatu tukunna. 40, duba dan shekara 40 aurensa na faɗi. Amma duk da haka ya haifi su Abdullahi, ya haifi su Salihu, ya haifi wance, ya haifi wance. Imamu Ahmad saboda uluwul himma, neman ilimi, neman karatu, Neman sanin Allah, su sun fi fifita su fara sanin Allah kafin su san duniya. Ni ko yanzu ni da kai abin da ake fara nuna wa yara su sanya duniya take tukunna kafin ma a fara kai su islamiyya, kafin ma a fara sanar da su Allah. Duk mun yi inki babi gaba ɗaya, abin da muka damu mu ɗura wa yaran mu samu ilimin zamani, amma ba su iya addini ba. Yara sun girma suna yawo a titi amma ba san Allah ba. Yanzu wani yaro na aka kama shi aka kai shi gurin alƙali yana mai tambayoyi, cika cikin musulunci bai sani ba, ana nuna ana haska a duniya, abun kunya. Yaro balagagge ga aski kuma yayi, amma ya iya satan mota, ya iya kwacen waya, ya iya tsallaka gida, ya iya yanko mastaki ya saci mota, ya iya balle shago, ya iya satar takalmi, ya iya duk wannan an koya masa ya iya, amma wallahi bai san shiga cikin musulunci ba. Farillan alwala wallahi bai iya ba, sunnonin sallah bai sani ba, farillan sallah a musulunci gaba ɗaya bai san shi ba, kuma amma ɗan musulmi ne da uwarsa da uban shi. To za ka yi mamaki, mai riga mai kyau, mai mota mai kyau ɗin ma, in ka ritsa wani a hanya ka ce a gaya ma shiga cikin musulunci, zai ce ɗan dakata bari in tambayo tukunna. Suna nan da yawa. Lesh, saboda sakaci ba mu damu da mu nemi ilimin addini mu san larura ta rayuwa. Akwai abin da ya zama dole sai ka san shi kafin ka je ko ina ba. Ai ilimi dan Allah, kada mutum in yayi ilimin kuma yayi ilimin dan duniya. Akwai ulama'us su'i, akwai ulama'ul akhirah. Malaman munanan malamai, malaman banza su ne ulama'us su. Akwai malaman lahira, ba malaman duniya ba. To yi ƙoƙari ka zama cikin malaman lahira, masana Allah don neman lahira, ba wai ka zama cikin ulama'us su ba. Su waye ulama'us su? Wanda sun san Allah, sun yi ilimin amma dan duniya. Su kullum burinsu a tana'um bid duniya. Kaga malami abin da yake gabansa ya zai samu duniya kurum. Wallahi wannan aibu, wallahi aibu. Zai iya wulaƙanta kansa, zai iya tozarta iliminsa, zai iya wulaƙanta ƙur'aninsa, zai iya tozarta sunnarsa. In dai zai samu duniya, to ya yadda ya samu wannan duniyar ko da zai wulaƙanta wannan damar da Allah ya bashi ta matsayi da ɗaukaka. Wannan ya zama cikin ulama'us su, neman burin kullun jin daɗi. Kullum kai dai ka ji daɗin duniya shine burinka, ba wai ka ji daɗin lahira ba. Ai an yi asara in wanda za su ce wa mutane su bi Allah su suka fi kowa wucewa gaba wajen yaƙo duniyar a samo ta a ji daɗinta, suna nuna mutane in baka samu duniya ba kai ba kowa ba ne. La, la, ba haka ba ne. Sannan at-tawassulu ila al-manzila, neman matsayi a duniya inda ahli duniya. Mutum yayi ilimin addini amma yayi ne don ya samu matsayi a wajen mutane. Abu Huraira ya faɗa, duk wanda ya nemi ilimi irin wannan, annabi yake faɗa cewa la ya ta'allamu illa li yusiba bihi ardan min ad-dunya. Yayi ilimin ne don ya samu wani romo na duniya. Kaga ya canja niyya, zuciyar ba kyau. Lam yajid arfal janna, wallahi ko ƙanshin aljanna ba zai ci. Wanda za a fara hura wutar jahannama da shi, malamin da ya san Allah, ya kauce wa Allah, ya mai da neman iliminsa, ya mai da shi neman duniya, da su ake warwasan duniya, ya manta da Allah, ya tozartar da addininsa, ya tozartar da ilimi don ya samu duniya. Wannan da su za a fara hura wutar jahannama, inji manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shi sa malamai suke cewa salaf wanda ya fi kowa nadama a wajen mutuwa, wanda ya ilimi na addini ya san Allah, amma kuma ya wuce gona da iri akan duniya. Da haka sai an bi a hankali akan neman duniya. Mai ilimi zai iya sauka daga kan layin ilimi, kaga yana neman mata. Ga wannan mai ilimi ne, an san shi yana da ilimi, amma ana bincike daga yana neman mata, ya yi zina da waccan, ya rungume waccan, ya riƙe waccan, ya yi subhanallah. Ko haram, kaga da shi ake cin haram, da shi ake rashin gaskiya. Mutum ya tashi daga matsayin da Allah ya masa ya hau wani layi daban. Wannan shi yafi kowa nadama. Haka salaf suka ce, ashaddun nasi nadamatan inda al-mauti alimun mufrid. Amma malaman lahira su ne wanda suke ɗaukan duniya wulakantacciyar aba ce, bata kai ta kawo ba. Me ake nufi da wulakantacciya? Bata isa su rabu da lahira, su rabu da Allah dan su same ta ba. Ko za su neme ta, ba ta hana su tuna Allah. Wala tansa nasibaka min ad-dunya suke yi.
Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayka wala tabghi al-fasada fil ard. Ba wai ba sa ci ba, suna ci, suna sha, suna saka riga, suna komai, amma wannan duniyar bata isa saboda ita su bar Allah su rungume ta ba, su yi abun kunya ba, ba sa yi. Su a wajensu a duniya haƙira wal akhiratu sharifa, duniya ce a ƙasa, lahira ce a sama. Kuma su a wajensu malaman Allah da duniya da lahira wato kamar darratai ne, kamar kishiyoyi ne guda biyu. Duk inda kishiya ta da kishiya za ga ba sa son juna ko ba sa shiri da juna, sai kaɗan a cikinsu. To duk wanda ya rungumi duniyar ita yake so, zai iya fifita duniya saba Allah, to ya shiga uku. Da haka ya kamata yan uwa mu ƙoƙari mu kiyaye. Wani malami Allah ya masa rahama, ana ce da shi Shaqiqul Balkhi, ya gaya wa almajirinsa Hatim, ya ce ai ka zauna da ni wani lokaci ko? Wani misali ne malamai na da. Ai ka zauna da ni a wani lokaci ko? Ya ce to me ka koya a wajena? Ya ce na koya abubuwa guda 8. Ya ce abu na farko, ka koya mun cewa ni na lura da mutane a duniya, kullu shaksin lahu mahbub, duk wani mutum yana da masoyi, yana da abin da yake son shi. Kai ma kana da masoyinka, ni ma ina da masoyina, ke ma kina da mai son ki. Duk wanda ka gan shi a duniya yana da mai son sa. Yace amma abun mamaki, da zarar mutum ya tafi kabari, duk masoyansa sai su gudu, sai su tafi su bashi. To ina soyayya take? Kana so na ya ban tafi da kai kabari ba. Duk yanda ɗa yake son uban shi bare bi shi kabari ba. Duk yanda aboki yake son abokinsa bare bi shi kabari ba. Yace sai na ga rayuwar haka take, in mutuwa ta zo faraqahu mahbubahu, masoyinka sai ya rabu da kai. Yace kawai sai nace faja'altu mahbubi hasanati, kawai ni sai nace masoyina sallata, azumina, qira'ata, karatun qur'anina, salatin annabina, zikirina, aikin alherina, ni su ne kawai masoyana na, su ne na riƙe, nake ta kula da su, bana wasa da su, saboda duk wani dan adam da zan iya riƙewa a nan duniya ina mutuwa zai rabu da ni. Yace dan su zamanto suna tare a kabarina, su ne za su raka ni. Kuma annabi ya faɗa kowane mutum yana barin komai a duniya cikin masoyansa, amma aikinsa shi yake bin sa. Kaga sallar ka nan da baka yi nafila, kaga karatun qur'ani nan da kake sakaci baka yi, kaga azumin nafila nan da baka yi, kaga zikirin nan da baka yi, kaga wallahi waɗannan su ne in ka mutu duk za mu raka ka mu kai ka kabari mu binne ka, muna kuka, ka tafi, ka tafi, ka tafi, sai mu dawo gaba ɗaya. Wannan ayyukan kuma su ne za su zauna da kai a cikin kabarinka. Ka nutsu. Abu na biyu da na koya a wajen ka ya kai malam, ya ce na lura da faɗin Allah wani hannunsa anil hawa. Bayan Allah mu'mine na ƙwarai yan aljanna su ne masu hana ransu bin son zuciya. Yace fa ashhadtuha, na takura wa raina, tunda na ji wannan aya sai na takura wa raina in yi ƙoƙarin in kori dukkan wani son zuciya, har sai da na mai da ita a dole raina tana bin Allah a dole ta. Allahu akbar. Na uku ya ce ni na ga duk wani wanda yake da wani abu mai kima a nan duniya yahfazuhu, yana kula da shi. Gashi nan na baka assignment, duk wanda yake da wani abu inda yana da daraja to zaka yana kula da shi. Mara hankali shine abu mai kima a wajensa ba zai kula da shi ba. Gidanka ne, motarka ne, abun hawanka ne, shagonka ne, kasuwancinka ne, menene, rigarka ne, waye ɗinka, duk abu mai kima da kake da shi a duniya sai kana kiyaye shi. Yace kawai sai kuma na ji Allah yana cewa ma indakum yanfad wa ma inda Allah baq. Duk abin da yake wajen ku kuke gani yana da kima da daraja ko mara daraja sai ya ƙare, amma na wajen Allah shine mai wanzuwa. Yace sai na mai da duk wani abin da yake da kima ni a wajena, kawai sai na ce ya Allah na baka shi, kawai sai na ce na Allah ne wannan abu. In dai Allah ya yi magana akan wannan abun to ni ina fifita san Allah akan wannan abun. Yace ba komai ba, saboda in Allah ya ajiye min abu mai kima to zan fi samun sa akan in na bar shi a hannun yan adam. Abu na huɗu, ya ce na ga mutane suna ta komawa sun mai da hankali akan tara dukiya da neman dangantaka da matsayi a duniya. Kuɗi, arziki, dukiya, mulki, matsayi, sharaf, ɗaukaka. Yace kuma waɗannan ba komai ba ne. Ni kusa na duba Allah yana cewa inna akramakum indallahi atqakum, wanda yafi kowa girma a wajen ku shine mai tsoron Allah. Yace ai kawai sai ne ta ƙoƙarin ne aiki in zama mai takawa dan in zama Da karamci ni a wajen Allah. Sai na fahimci cewa mai matsayi, mai kuɗi, mai mulki, mai sarauta, mai kaza, mai kaza ba shine mai matsayi a wajen Allah ba. Waye mai matsayi a wajen Allah? Mai takawa. Abu na biyar, ya ce na ga mutane suna ta hassada. Lalle a duniya ana ta hassada, ana ta hassada. Amma sai na duba faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum. Allah ya yanke zance ce yau ai rayuwar taku gaba ɗaya mu muka raba muku ita, to me na hasada? Yace fataraktul hasada. Kawai sai na gane duk wanda na ga yafi ni Allah ne ya ga dama ya bashi, ni kuma da ban kai shi ba haka Allah ya ga dama, to in na yi hasada ina yi da Allah kenan. Daga nan na daina yin aikin, na daina hasada. Abu na shida, ya ce na ga mutane suna ta gaba, suna ta kiyayya a duniya, wani baya son wani, wani yana fushi da wani, wani ya kullaci wani. Yace sai na tuna faɗin Allah, inna shaytana lakum aduwwun fattakhiduhu aduwwa. Lalle shaytan maki ne a gare ku, ku riƙe shi a matsayin maki. Yace wallahi daga nan tunda Allah ya gaya mun waye makina, sai na daina gaba da duk wani dan adam. Fataraktu adawatahum, na daina gaba da su, nace shaytan kai ne abokin gaba na, dan kai ne Allah ya ce in riƙe kan matsayin abokin gaba. Abu na bakwai, na ga mutane suna wulaƙanta kawukansu ƙwarai da gaske, suna tozartar da kansu akan neman dukiya da arziki, har mutum ya je ya wulaƙanta kansa akan neman duniya. Sai na tuna faɗin Allah, wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullum fi kitabin mubin. Sai na ji Allah yana cewa ai duk wata dabba, duk wani abin da yake bayan ƙasa, ba wanda yake azurta shi in ba Allah ba. To dan me zan je in wulaƙanta kaina ina neman arziki a wajen wani ba Allah ba? Yace fashagaltu bima lahu alayya, sai na shagaltu da yi aikata abin da Allah ya ɗora min ni a kaina, na bar abin da wake ba na hannun Allah ba ko bai zai kai ni ga Allah ba. Abu na ƙarshe, ya ce na ga mutane suna ta tawakkali, suna dogaro da sana'a, suna dogaro da kasuwancinsu, suna dogaro da lafiyar jikin, sun ɗauka wannan ɗin shine ƙarshe gaba ɗaya. Yace ni kuma kawai sai na yi tawakkali ga Allah Tabaraka wa ta'ala, dan Allah ya ce wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Allahumma izil islam wal muslimin wa adil ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadakal muwahhidin wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.